الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ƙara nuna muna wannan rana mai albarka, inda muka sake shaidar khatma ta Alƙur'ani na ɗalibai guda biyu na wannan makaranta mai albarka. Abin da zan ja hankalinku zuwa gare shi shine, ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ku cikin bayinsa. Ba ku kuka fi kowa ba, amma sai Allah ya zaɓe ku akan waɗanda ba su kai matakin da kuka taka ba. Allah ya ba ku dama a yau 18 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan 5 miladiya 2024. A cikin wannan makaranta mai albarka kuka haddace Alƙur'ani hadda ta farko. To ku gode ma Allah zahiri da bayyane. An ce ku yi jawabin godiya kuna kuka ko kuna ɓata rai. Irin wannan jin daɗin ne wanda ba a iya bayyana wa sai cikin zuciya ko? To Allah ya saka da alkhairi. Abin da zan ce shine, Alƙur'ani duk wanda ya zama tare da shi, shi ma zai zama tare da shi. Ku riƙe Alƙur'ani kullum tare da ku. Yanzu ba ku da can ba ku fuskanci ƙalubalen da za ku fuskanta a yanzu ba. Da can ba ku haddace ba, amma yanzu za a ara ma duniya ta gani cewa kun haddace. Kenan kun ba da dama ga kowa yana iya taron ku ya ja muku kuma ku ansa. Saboda haka ku shirya, ƙalubale ne gare ku. Mu mun sani, na waje sun sani, kowa ma ya sani. Abu na gaba shine zuwa makaranta. Daga cikin abun da ke samun mahaddata na makarantu ba na wannan makaranta ba, wai da kaji an ce mutum ya haddace Alƙur'ani sai ya ɗauka shi yanzu ya zama malami, shi yanzu ya gama da karatu. Za ka ga a yanzu mun yi kamar da na ce, Allah ya ƙara nuna mana wani lokaci na mutum biyu sun haddace Alƙur'ani, kenan ba su ne na farko ba, mun samu su kafin su. To amma daga cikin matsalolin da muke fuskanta, ko kuma mafi yawanci ake fuskanta a makarantun islamiyyat, sai ka ga da mutum ya haddace Alƙur'ani sai ya koma gefe, ko yana ganin babu wani karatu da zai yi a yanzu. Ka samu falala ta Alƙur'ani, ta mahaddaci Alƙur'ani, shine ka zama kana karatun Alƙur'ani, ka haddace shi kuma kana maimaita shi, ko da nan babu, in dai nan akwai kuma Allah ya ga kana yi, to za ka samu wannan falalar da Allah ya ambata ga mahaddaci Alƙur'ani gobe kiyama da ku da mahaifanku. Kuma ina so ku ƙara mutunta malamanku, domin ka duba ka gani da Allah subhanahu wa da Imam Shatibi yake cewa mahaifanka mahaddaci Alƙur'ani za a sa masu kambe na ƙawa na sarauta a ranar gobe kiyama. Aka cewa mahaifanka, kaiwa kai mahaddaci, ba a ce malamanka. Kun gane ko? Ba a ce malamanka ba, sai aka ce mahaifanka. Kenan dai ga rabasa yanzu in an yayata ku za a cewa ai wance ce ɗiyar wance ko ɗiyar wani. Gobe kiyama ma sai Allah ya ce mahaifanki, bai ce malamanki ba. To wallahi babu abin da za ku malamanku ku kyautata musu face ku musu da'a da ladabi da biyayya. Babu abin da za ku musu ku burge su ku musu da'a da ladabi da biyayya. In ka ji malami ya ce kaza, to ka bi. In ya ce ka bari, to ka bari. Ko ka samu karatun bai albarka in babu da'a babu biyayya. Wasu za ka ga suna ƙarya, kana hadda kana ƙarya, hadda ba ta tsayawa. Kana hadda kana sauraron waƙa, wallahi ba ta tsayawa. Dole a bar guda shi ɗai, ka yi hadda kai kaɗai. Kina hadda baki mai uwaye ladabi da biyayya a cikin gida, in an saki aiki sai kin tunzura baki, ba ta tsayawa. Sai ki ta mamaki, wai yaya in ba da karatu bai tsayawa, ko kuma na yi hadda in je in dawo kuma in ga kamar bai yi muraja'a ba, in je in dawo. To ki ba ƙarya, ki yi ma uwaye da'a, ki yi malamai da'a, ba da'a ta fuska ba, da an ganki ki da'a ta fuska, amma in ki koma kina ɓaci ko kina zagi, ba ita ba, ba ita ba. Saboda haka ina kira zuwa gare ku don Allah ku mai da hankali da dukkan waɗanda za su biyo baya da waɗanda suka yi. Ku mai da hankali da'a da ladabi da biyayya ga malamai da iyaye, a yi dukkanin abin da ya kamata don a samu falala ta Alƙur'ani. Amma wallahi Allah ya girmama ku da ya ba ku, ba ku fi kowa ba. A cikin makarantar akwai da suka fi ku shekaru, suka fi ku girma, suka fi ku kyawu in kyawu ne, amma Allah subhanahu wataala bai ba su ba. Ku Allah ya zaɓo yabba, ku gode ma Allah, ku ƙara tsayawa tsayin daka da abin da Allah subhanahu wataala ya baku. Ina cewa ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sa muku albarka da abin da kuka haddace, ku shiga cikin muraja'a gadan-gadan, ku mai da hankali. Mutum da suka haddace Alƙur'ani a yanzu a wannan makaranta muna da hiye da 10 wanda suka haddace Alƙur'ani, amma Ba su wuce uku waɗanda muke jin muraja'ar su ta kai ko suna tahiya da ita da muke so ba. Ba wanda za mu ba shaida, babu wanda za mu ba shaida idan dai bai haddace Alƙur'anin nan ba. Wannan khatma kuka yi, haddacewa mu ji cikin kanka in mun ja maka. Wannan shine ku mai da hankali ga karatun Alƙur'ani da sauran littafai, ku yi muraja'a, ku zama tare da Ƙur'ani dare da rana. Za ku ji akwai waya, ku dage, ku dage, ku dage, akwai falala, akwai jin daɗi nan duniya da gobe kiyama. Allah subhanahu wataala albarkace ku, ya sa mahaifanku albarka akan ɗawainiyar da suka ɗauka taku. Allah ya saka muku da alkhairi mahaifa. Allah Ubangiji ya biya ku akan wannan ɗawainiya da kuka ɗauka. Abunda Allah ya ɗaura muku kun ɗauke nauyi, Ubangiji Allah ya taimaka muku har ƙarshen rayuwarsu, saura aurar da su kuma muna fatar wannan farin ciki ya zo muna raye mu ma Allah subhanahu wataala ya sa mu gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.